Ka sani wanda duk kai ma rayuwa matsayinmu na musulmai rayu cikin wannan wata na Ramadana, kuma cikin wannan kwanuka guda 10 na ƙarshe, kuma ya samu damar ciyarwa, kai kace azumi naka da kai ka sa kan kama bawan ka da yayi da shiya. Wa'annan bayi naka, shugabanni namu na jam'iyyar APC, tun daga minista mai girma Bello Muhammad Matawallen Maradun har zuwa Shehi Abdulaziz Yari Talata Mafara, har zuwa su garkuwar matasan Gusau mai girma yanzu Shehu Dan Fulani da sauransu da sauran mu, duk Allah ka san manohin mu da bukatocin mu da aka gare ka, kai an mai biyan buƙata dare da rana, sa da marce. Ubangiji Allah ka biya mana buƙata.
Gwarzon maza, gwani namijin duniya, sadauki kai ka riga su, ka zama mai juriya. Muje dai, kowa ya ja ka ba za ya kure ka ba. Mu dai jihar mu ba hango irin ka ba. Na Matawalle minista a dodon maza. Honorable Yazidu ja gaba dodon maza. APC ka ja mu je ba mu itarjiya maza. Mu dai jam'iyyar mu APC tsintsiya. Gwarzon dawa, gwarzon zaki, mu je zuwa dai bajimi. Jirgin fitan talakawa, baba ka zamanto bajimi. Da mu je mu gaida gwarzo bajimi. Na Bello Matawalle sarauki, mai tausan talaka, zakin fama. Gwarzo ginshikin mu ga ɗan girma. Al'ummar jihar mu kama na komai. Ɗan giwa, Allah ya ƙara girma. Fata mu ma na ƙarin girma. Honorable Yazidu ga gwarzo mai gidan ƙwarai. Hana karya ya iso dai Zamfarawa ka zan mana ɗan ƙwarai. Hajji Yazidu gashi ka ɗaukaka ka girma. Kuma jarumin mu baya a daka ɗan gulma. Turakin Zamfara mu mun yaba gaishe ɗan shehu ga ka gwarzo jerin maza. Sannu da fama, ja gaba gwarzo mai hana karya mai raba kaya. Gwarzo nan wajen maza, sannu ka jarumi. Ka zama girgijen ruwa mai mana tallafi. Ka zama ginshiƙin maza mai mana agaji. Duk yan jam'iyyar mu ba mai mana korafi. A gaishe ka da fama, zakin fama. Ja gaba gwarzon mu ba mai can ma. Kyale maka otanka ba sa ima. Ga malamin mu gwarzo kuma shugaba. Sanu adali tsayayye kuma ja gaba. Ai tafi sannu sannu zakin APC. Bello ministan tsaro ka san aiki. Baba Bello Bello.
ما قضيت، إنك تقضي ولا يقضى عليك، إنه لا يذل من واليت ولا يعز من عاديت، تبارك ربنا وتعاليت. اللهم بارك لنا فيما رزقتنا واغفر لنا وارحمنا. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم اهدنا فيمن هديت، وعافنا فيمن عافيت، وتولنا فيمن توليت، وبارك لنا فيما أعطيت، وقنا شر ما قضيت، إنك تقضي ولا يقضى عليك، إنه لا يذل من واليت ولا يعز من عاديت، تبارك ربنا وتعاليت. Allah ka gani ka sani wanda duk kai ma rayuwa matsayinmu na musulmai rayu cikin wannan wata na Ramadana, kuma cikin wannan kwanuka guda 10 na ƙarshe, kuma ya samu damar ciyarwa, kai kace azumi naka da kai ka sa kan kama bawan ka da yayi da shiya. Wa'annan bayi naka, shugabanni namu na jam'iyyar APC, tun daga minista mai girma Bello Muhammad Matawallen Maradun har zuwa Shehi Abdulaziz Yari Talata Mafara, har zuwa su garkuwar matasan Gusau mai girma yanzu Shehu Dan Fulani da sauransu da sauran mu, duk Allah ka san manohin mu da bukatocin mu da aka gare ka, kai an mai biyan buƙata dare da rana, sa da marce. Ubangiji Allah ka biya mana buƙata. Allah ka yaye mana damuwar mu. Matsalar tsaro da muka fama da ita ƙauyukan mu da biranen mu da ƙauye da birni da gida da daji, Allah ka yaye mana, ka kawo mana sauƙi cikin su. Shi da Fatihatul Kitabi. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Arrahmanir Rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Ya Hayyu ya Qayyum ya Rabbal Alamin, ya Mujib ya Zalani ya Rabbal Alamin. Ya Allah, karɓi abubuwan da aka roƙa. Ya Allah, wannan ibada da muka yi, Allah ka karɓa muna.
Wannan cewa da aka yi, ya Allah ka sa a mizanin lada. Ya Allah, fitinar da muka fuskanta a jihar Zamfara, Allah ka kawo mana ƙarshen ta. Allah ka zaunar da mu lafiya, ya Allah ka amintar da mu. Wannan shugabanni namu, ya Allah ka karfafe su, Allah ka yi musu jagoranci. Mu da muke mara musu baya, ya Allah ka yi mana albarka. Allah ka raya gidajenmu, ka zaunar da mu lafiya. Bi rahmatika ya arhamar rahimin ya rabbal alamin. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin. Alhamdulillahi rabbil alamin.
Ramadan na 27, muna godiya ga Allah da ya nuna mana wannan lokaci a daidai wannan rana wadda cewa wannan lamari da gidauniyar Shehu Dan Fulani ta saba, wato Yazid Trust Fund. Kamar da aka diba, duk inda za ka waiga dai za ka ga mutanenmu ne 'yan yanzu wanda aka cewa Yazidawa amana. Kawai yanzu ga ɗan uwa nan wajen daga Mafara ya taso ya taho nan wajen domin ya halarci wannan waje din, wannan hidima din wadda gidauniyar Shehu Dan Fulani ta shirya liyafar shan ruwa da yara masu daraja, wanda cewa yanzu Shehu Dan Fulani shi ya saba irin wannan abubuwan a duk shekara, yana shan ruwa tare da marayu da ƙananan yara da al'umma kamar da Yazid Trust Fund ta saba. To yau da aka ji cewa 27 ga wata kuma yanzu yana ta wajen wani assignment tare da mai gidansa a Minista Bello Matawalle Maradun, shi ya samu ga cewa to ai unhwanin rayuwa, Allah albarkace ka da kana da halifa. Ko baka nan akwai irin waɗanda za su iya tsayawa tamkar kana nan su kwatanta abin da suke ya gurin damar da Allah ya ba su. A tawa da sisi da muke sa ba tare da ya gani ba, wanda sai dai yanzu ya gani. A wanda kawai da ka gani Yazid Trust Fund ce gidauniyar Yazid suka shirya wannan shan ruwa din ga ainihin marayu da ƙananan yara, yara masu daraja. Waɗannan yara ɗin mutum 100 da mutum 1,070 da wani abu waɗanda yake ɗaukar ɗawainiyar karatun su. To su ne muka zaƙulo daidai abin da aka gani, wanda yanzu kusan sama da kusan mutum 100 ya zo yanzu akwai ya ci shinkafa, an ci alala, wadda ko ita women leader mata Hajja Man Dan Fuloti ita ma ta yi nata tallafi da ita da mai gidanta ma duk sun taso daga Mafara kawai na faɗi muku ta taso muna da shi na wajen wanda a zo a saba. Kaga abu ne wanda cewa mun samu tarbiyya. Kan nan Baba Gama Giwa Maradun yana da assignment ɗin da zai je na shan ruwa tare da mutane baki yau, amma duk da haka nan cewa saboda ya zubbe nan mu kuma muna ɗaya ya ƙarfafa mana ga hulɗa ɗin, shi ma ya zo kuma ya zo da gudunmuwa ta wajen kuma an Wanda jin daɗin mu a nan wajen an sha son wata, an sha kunu mai tada kunu a kunun aya kenan, an ci abubuwa daban-daban, duk yawan nan har guzuri ga nan kana ganin yawa suna zuwa.
Allah ya biya, Allah ya biya. Allah ya biya.
To da duk waɗanda na zo na wajen, Bello Hashim ma yana ta wajen tafsirin wa'azi, ɗaukar wa'azin Tukur Sajan Gebe wanda kuma zai ya ɗauka, amma duk da haka ne ya bar yaron shi can ya zo nan domin ya ɗauki wannan rana mai ɗan cikin tarihi. To muna fatan Allah saka su activist da Hardin duk sun zo a nan wajen, muna ganin ta GMG Suleiman GMG, shi Yakson ma shi ya yi ɗawainiyar baba wannan kunu ɗin da ka gani mai daɗin nan da kuma sun Ekiti, kowa da ya bada, kowa dai nan wajen har yaran kowa ya bada gudun mata. Baba Gama Giwa har ya zo da ɗaya dai domin yana son su ma su yi koyi da waɗannan abubuwa. Duk da yake duk inda za a je bada kunu da yawa ake zuwa. Ubangiji Allah saka ma da kowa da alheri. Figon yanzu tun da aka hulɗa ga suna da wajen shirye-shirye, fatan Allah saka ma kowa alheri. Kamar to insha Allah wannan shiri za mu ci gaba da yi ne kan da an kasa. Duk abin da zai Shehu Dan Fulani ya saba yi, matuƙar benan aiki ya sa ya yi, to yana da halifofin da za su ci gaba da wannan abu fi sabilillah. Allah saka wa kowa da alheri. Yanzu mun san cewa kuma idan aka sha ba aka yi azumi, waɗannan yara da aka yara masu daraja su ne ke zuwa bara, sai wasu sun ci sun ba su. To insha Allah kuma za mu sake dawowa a wannan gidan mai albarka, kuma za mu ci abincin da kowane yaro ke cin abinci da jan miya, kuma za su ci abinci da jan miya insha Allah. Insha Allah ko mina kana insha Allah za mu zo a wannan gidan kai da muka saba duk shekara yanzu Trust Fund muna ba da atamfofi. An san cewa muna ba da shaddodi da atamfofi ga waɗannan yaran marayu. Insha Allah nan da kwana 2 kuma za mu zo, kuma waɗannan yaran za mu zaƙulo su, za mu ci gaba da wasu waɗannan abu fi sabilillah. Muna fatan minista tsaro Bello Matawalle Maradun da ke faɗi tashi daga nan an samu tsaro a jihar Zamfara, Allah tabbatar mu da alkhairi, Allah mu ƙara mashi lafiya. Shi ko mai girma shehi da yake ta faɗi tashi da jam'iyya da 'ya'yan jam'iyya da kawo mutuncin jam'iyya, Allah ƙarfafa masa, Allah mashi na ƙasa baki ɗaya. A Tukur Dan Fulani shugaban jam'iyya da sauran shugabanninmu baki ɗaya da shugabanninmu na gidan yanzu Shehu Dan Fulani, musamman dattijon arziki Baba Gama Giwa wanda ya riƙe mutan ka ƴaƴansa, Allah ya kama kowa lafiya. Ango limanci wanda mai kujera biyu, gashi gehen Yazid, gashi kuma gehen women leader ta gidan Yazid Shehu Dan Fulani, ta gidan Yazid Shehu Dan Fulani. Ubangiji Allah ƙarfafa masa, Allah saka masa alheri da ya bawa iyalai daga Mafara ya zo nan wajen domin ya shaidi wannan abin tare da amaryarsa. Allah ba su zuriya ɗaya ba ya ƙara masa lafiya. Mun gode, mun gode. Allah wai mai ta mana, Allah wai mai, Allah an shi ibada ya sa shine shila mu.
Jagoran matasa, jirgin matasa, na gwamnan jiha ta.